Tabbas duniya ba ta da tabbas. Kuma duk wanda ya ce shi shi ne, to fa tabbas ba shi ba ne. Muna so mu tabbatar muku da haka ne ta ɓangaren wannan babban mawaƙi da kuke gani, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy a yanzu tauraruwarsa ta fara haskawa, hakan ne yasa ya fara jijji da kai da girman kai da kuma wasu abubuwa wanda bai kamata a ce ya dinga yin su ba. Sai gashi a yanzu yana yin su. Wanda mutane da dama suna yawan ba shawara ya daina ganin cewa wannan abubuwan da yake yi a yanzu, ya daina tunanin cewa masu yi ɗorewa ne, tunda idan ya zai tsaya ya duba zai ga cewa ina manya-manyan mawaƙa da suka yi shahara, wanda suka samu kuɗi maƙudan kuɗaɗe, suka samu ɗaukaka, shahara, suka samu gidaje, motoci, kai da ma dai maƙudan filaye, a yau suna ina? Suna raye har yanzu, amma kuma tauraruwarsu ta riga ta gushe kamar babu su a doron duniya. Wasu kuma sun riga sun mace, a yanzu babu su sai dai tarihi. Sai dai shi a yanzu yana ganin cewa kamar tauraruwarsa ba za ta wuce ba. Akwai lokacin da yake cewa ni a yanzu na riga na fara waƙa, kuma ina tunanin cewa tunda na riga na fara waƙa mutane da dama suka fara jin waƙoƙina, to fa tabbas babu ta yadda za a yi tauraruwata ta gushe. Domin ai babu wani mawaƙi da ya fara yin waƙa a lokaci ɗaya kuma ya ɗaukaka ya sanu ya fara samun kuɗi da waƙa sai ni. Kun ga cewa kenan wannan alamu ne wanda ya tabbatar muku da cewa ba ni da lokacin da tauraruwata za ta gushe. Duk da wasu ba su san ni ba har yanzu, amma kuma muryata ta riga ta sanu, dai a ce wannan yaron ya iya waƙa amma ba mu san sunan shi ba. Mafi yawancin mutanen arewacin Najeriya sun san sunana. Hakan ne yasa duk inda na shiga ake kallo na kuma ake ɗaga min hannu, ake son kuma a yi hoto da ni ko kuma bidiyo. Wasu kuma suna matuƙar yawan kira na a waya, ba na samun damar ɗagawa domin ɗaga waya ko da yaushe ɓacin rai ne. Wasu kuma sukan yawan nuna sun sani, amma dole in nuna ban san su ba, ba don komai ba sai don kawai idan na ce zan ci gaba da nuna na riga na san su, to za a su dinga iya dakushe min tauraruwata. Domin akwai wanda yake cewa idan kana yawan kula mutane da wuri tauraruwarka za ta dishashe, domin mutane da yawa za su dinga baka yawan shawarwari marasa amfani, ka daina abu da kaza, ka daina abu da kaza, ka yi abu da kaza, ka yi abu da kaza. Ni kuma hakan ne bana so, na fi so a bani na ci gaba da yin abubuwan da nake so a rayuwata. Sai dai babban mawaƙi Nura M Inuwa ya ja kunnen Auta MG Boy kan cewa duk abin da zai yi ya dinga tunani. Domin tauraruwa fa kamar tsuntsuwa ce nan za ta tashi daga kanka ta koma kan wani. Kar ka manta da cewa yaushe ka fara yin waƙa, har yanzu idan ka ce waƙa za ka yi kuma da iya waƙa za ka dogara, to in kai wasa da gurin da za ka kwanta sai ya gagare ka. Domin ita waƙa da ka ganta, waƙa kamar tsuntsuwa ce, kamar dare ne da rana. Ba abin mamaki ba ne a daren yau kaga ana yawan jin waƙoƙinka, amma kuma rana tana fitowa ka ji an daina jin waƙoƙinka. Ko kuma da rana za ka ga ana matuƙar jin waƙoƙinka, amma dare yana yi za ka ga an daina jin waƙoƙinka, an ɗauko wani daban. Duk da dai da cewa ni ba zan kira kaina babban mawaƙi ba, amma dai ina mai baka shawara ka cire wannan girman kai da ka ɗora a kanka, domin wannan girman kai da ka ɗora ba abu ne mai ɗorewa ba. Haka dai Auta MG Boy ya kaɗa kai, ya rasa kai ya ce, haka dai kace kawai, amma ni babu ta yadda za yi tauraruwata ta gushe a wannan lokaci, domin ina jin alamun nasara ta ko'ina, kuma tun ina ƙaramin yaro dukkan abin da zai same ni idan na alkhairi ne ina ji a jikina, haka ma idan na sharri ne ina ji a jikina. Ta haka babu abin da zai same ni sai dai tauraruwata da za ta dinga yin sama a koda yaushe. Haka ma dai mata da dama musamman ma 'yan masana'antar Kannywood su ma sun babba shi shawara, musamman ma Fati Washa, wanda Fati Washa takanas ta Kano ta ɗauko ƙafa ta taho musamman har izuwa inda yake, take ba shi shawara kan cewa wannan maganganun da mutane suke yawan faɗa a kan shi, ya kamata a ce ka janye wannan ra'ayi naka na girman kai da mutane da yawa suke yawan faɗa haka. Har take yaban shi cewa ma ta san ba zai taɓa girman kai ba ko ba zai taɓa yin abin da mutane suke faɗa a kan shi ba, wanda ta san da cewa dai kawai miƙiya ne wannan furici Fati Washa ne take gaya wa Auta MG Boy, amma dai duk da haka bai ce komai ba, kawai dariya ice ke ma dai an riga an zugo ki kenan, an gaya miki abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Da haka ba ni da matsala ko me aka ce miki, kawai ki je. Na ɗauka a hakan ba komai, rayuwa ce kuma lokaci ne, kowa da lokacinsa.
Da haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna Real Ɗan Mama TV ko kuma AA Boka TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora abu ku same shi.